Yau 6 ga watan Janairun shekara ta 2024, wanda kuma ya sa'a da 25 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Mata sun ƙona fadar hakimi a jihar Filato. Waɗansu mata da suka yi zanga-zanga a garin Bokkos da ke jihar Filaton Najeriya sun bankawa fadar hakimin garin na Bokkos wuta sakamakon harzuka su da aka yi game da kame-kamen mutane da jami'an tsaro ke yi a yankin bayan wasu hare-hare da suka auku a kwanakin baya. Sai dai bayanan da aka samu sun ce wani ɓangaren ne na fadar ya ƙone, kuma ba a yi asarar rai ba a sakamakon wutar. Mata na zargin cewa jami'an sojin sun shiga yankin ne suna tattara matasa ba tare da wani dalili ba. Wata shugabar matan yankin da lamarin ya auku a idonta, Laraba Lakshek, ta ce matan da suka tayar da hankalin sun tunkari fadar ne yayin da wasu shugabannin matan yankin ke ziyartar hakimin domin tattaunawa kan hare-haren da suka auku a ranar jajiberin Kirsimeti. Mun shiga cikin kenan mun zauna, sai muka je ana ruwan duwatsu, ana fasa windoji. Da muka fita muka haɗu da matan, sai muka fara ba su haƙuri, amma ba su saurare mu ba. Ana cikin haka sai suka fito da fetur suka ƙona fadar, suka ƙona motocinmu, da ƙyar mu ma muka fita daga wurin, in ji ta. Ta ƙara da cewa shugabannin matan yankin sun yi Allah wadai da abin da matan suka aikata, kuma ba sa goyon bayan matakin da matan suka ɗauka. A cewarta, idan abu ya lalace ba da faɗa ake magance shi ba, kamata ya yi a zauna ne a teburin sasantawa. Shugabar matan yankin ta yi kira a nemi hanyoyin da za a iya warware duk wata matsala cikin kwanciyar hankali ba tare da an tayar da jijiyar wuya ba. Wani mai riƙe da mukami a garin na Bokkos, Chief Gabriel Lamus, ya ce ɓangarorin ofishin fadar ne wutar ta shafa kuma ba a sami asarar rai ba. Ya kuma bayyana cewa sun ɗauki wannan lamari da matuƙar muhimmanci. Mu yanzu muna ba su haƙuri ne, mu waɗanda ke riƙe da sarauta. Za mu zauna da sarki, mu kira matan domin mu tattauna saboda mu ji shawarwarinsu, mu nemi hanyoyin da za a warware matsalolin. Ya ce akwai buƙatar mutanen yankin su ƙara haƙuri saboda gwamnati ta fara ɗaukar mataki bayan hare-haren da aka kai, kuma za a yi nazari domin tabbatar da hakan bai sake faruwa ba. BBC ta yi yunƙurin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, amma bai amsa kiran ba kamar yadda BBC ta rawaito. Bayanai da aka samu sun nuna cewa an ƙara yawan jami'an tsaro da ke fadar hakimin na Bokkos da kuma sauran sassan yankin domin tabbatar da zaman lafiya. Fagen wasanni, za ku ji cewa Arsenal na son Fikayo, Man United za ta mayar da Sancho aro. Arsenal ta nuna sha'awarta kan sayen ɗan wasan bayan AC Milan da Ingila Fikayo Tomori. Bayern Munich na tattaunawa da ɗan bayan Tottenham na Ingila Eric Dier a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda take son ɗauka. Manchester United za ta riƙa biyan mafi yawan albashin Jadon Sancho idan ya koma zaman aro a Borussia Dortmund. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.